Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, shehunanmu manya, malamanmu, almajirai ƙanana irinmu, 'yan uwa da abokan arziki, maza, mata, manya, yara da muke tare da su a wannan gida, kwayi da jinmu na WhatsApp, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya. Ya gida ake hidindimu? To alhamdulillahi, Allah ya mana muwafaqa alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka saba tafiya tare, hallau dai gani ɗauke da sirri muhimmi mujarrabi, sirri mai nauyi, sirri mai ƙarfi, sirri sahihi, sirri mujarrabi, wanda tsawon lokaci nake ta ɗarɗar da kawo shi, nake ta tsoron kawo wannan sirri. Kai yanzu ma da kun ji muryata kun ji kamar ina tsoron kawo sirrin. To amma duk wani abu da ka gani yana da lokacin yinsa, akwai lokacin aukuwarsa. To alhamdulillah, kamar dai haka abun yake dama, lokacin ba da shi ne Allah bai yi ba, Allah bai kawo ba sai yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa zan kawo wannan sirri muhimmi kuma mujarrabi, insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirri, yan uwa almajirai wanda ake aiki da su tare akan harkar almajiranci, wa'anda mallaka yake ci musu tuwo a ƙwarya. To alhamdulillahi, baka ce babu abu ba sai dai idan kai baka da shi. Amma a duniya baka isa ka ce babu abu kaza ba, sai dai ka ce kai baka da shi kawai, shine magana. To alhamdulillahi, wannan sirri ne na mallaka, sirri ne na mallaka, na mallaka, mallaka na inna na mallaka na gaske na ƙarshe. Amma dai yana da sharaɗi. Tabbas wannan mallakan yana da sharaɗi, insha Allahu rabbi ta'ala. To haka zan yi bayanin wannan sirrin ɗaya bayan ɗaya yadda za a fahimci sirrin. To in dai Allah ya sa kana da wani wanda kake buƙatan ka mallake shi, budurwarka ce kake so ka mallake ta dai da abun ya gagare ka, ya fi ƙarfinka, ka yi iyayenka, ka ba wancan yayi, ka iyayi, an yi, an yi, an kasa mallakar yarinyar nan, ko kuma matarka ce an yi, an yi, an kasa mallakar ta saboda shirye-shiryenta, ko kuma wani uban gidanka kake so ka mallake shi dai ya zama na cewa iya kana ka zama gaban goshinsa, duk abin da zai yi riƙa sawa da kai, duk wani zancen da zai riƙa zancen nan da kai, duk shawarar da zai rinka yi da kai, ya jawo ka a jikinsa, uban gidanka ko uban ɗakinka ko uwar ɗakinka ko matarka ko budurwarka ko bazawararka, ke ma haka, ko mata ko mijinki ko saurayinki ko uwar ɗakinki ko uban gidanki ne, kowaye ne, kowa zai iya yi wa kowa wannan sirrin mallaka na gaske ne. Billahi al'azimu la ilaha illa huwa, wannan sirrin, yan uwa, mu ji tsoron Allah, kada mu aiwatar da shi akan ta inda bai dace ba. A ji tsoron Allah. Mu fa muna ba da abu ne domin gina sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin samun zaman lafiya da fahimtar juna a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba don gurɓata al'umma ba, ba don gurɓatuwa ba yasa muke ba da wannan abubuwa namu ba. Muna ba da shi domin a ƙari sunna, muna ba da abu domin a ƙari addini ne da shi. Wannan shine gaskiya al'amari, kuma Allah shaidan mu ne, ya ga zukatan mu, ya ga niyyar mu. Da haka zan ba da wannan sirrin, zan yi bayanin sa yanzu haka insha Allah rabbi ta'ala. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko zaka samu ɗaki, hallau dai ɗaki mara kowa mara komai insha Allah, ko mai siminti ne zai yi. Akwai buƙatar ka samu farin ƙyalle kamar yadi 3 haka, ka warware shi, za ka rubuta wannan rubutun a kansa, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Za ka rubuta shi kafa 66, wato gabas kafa 17, yamma 17, kudu 16, arewa 6, kamar yadda su na yi su innan suka kallo juna. To a cikin manjaye na hakimun hakimun ɗin nan za ka rubuta sunan wanda za a mallaka, ya kallo kanka ɗin nan, ya kallo wannan mutumin da yake tsakiyar da'irar. A cikin kowane minjaye na hakimin ɗin nan za a rubuta sunan wanda za a mallaka a ciki.
Sannan za a rubuta wannan mutum mutumin a tsakiyar wannan da'iran, kamar yadda kana zana shi haka za ka zana shi a tsakiyar hatimin cikin mutum mutumin, za a rubuta sunan mutumin. To a nan za ka zauna. Sannan za ka sai kendura guda 66, za ka saya kendura guda 66, za ka rubuta sunan mutumin a cikin kenduran ma. Kowane kendur da za ka rubuta sunansa a ciki. Za ka rubuta Yasin ɗin wal Qur'anil Hakim ɗin kafa ɗaya a jikin kendir ɗin, sannan ka buɗe min ɗin ka rubuta sunansa a cikin kendir ɗin kenan. Sannan ka kafa kendir ɗin a cikin wannan minjayen na hakimu hakimu ɗin nan, ka kafa kendir ka jera su haka. Idan ka jera su, sannan ka kukkunna musu wuta. Bayan ka shiga tsakiyar hatimin, ka yi alwalanka, ka sanya fararen kaya kai ma masu tsarki da tsafta. Sannan kuma za ka samu kaskon wuta guda huɗu a gaban Jibrilu, da gaban Israfilu, da gaban Mika'ilu, da gaban Azra'ilu. Nan za ka ajiye kaskon wuta, kaskon wuta na hayaƙi kenan guda huɗu. Za ka rinƙa zuba lubban zakar da kuma bukuru hatiful kalbi, za a riƙa zubawa a cikin wannan hayaƙin, a cikin wannan wutan, hayaƙin ya riƙa tashi. Yayin da za ka shafa hatiful kalbi na ruwa kuma a jikin kayan naka, insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai ka fara wannan aiki, ka yi nafila raka'a biyu a cikin wannan da'irar na cikin mutumin nan, ka rubuta sunansa a gabanka a cikin hatimin, ka faɗaɗa shi ya faɗi yadda za ka zauna a ciki, yadda za ka ajiye kujera a ciki ka zauna, insha Allah rabbi ta'ala. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da alam na shira, Fatiha da iza ja, ka yi sallama, ka yi miftahul amal, nan ne za ka fara. Sai ka hau kujeran ka zauna, sai kafafuwanka su taka akan sunansa, kafanka na dama ya taka akan baki na farkon sunansa, kafanka na hagu ya taka akan baki na sunansa na ƙarshe, ka taka kan sunansa kenan. Sannan ka fara karanta Yasin. In kai mahaddacin Alƙur'ani ne to, in kuma kai ba mahaddaci, ka riƙe takardan Alƙur'ani na Yasin a hannunka, ka karanta Yasin wal Qur'anil Hakim. Misali, zan yi aiki akan Musa, ina son mallaki Musa ne, kai ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, Musa innaka laminal mursalin, Musa ala siratin mustaqim, Musa tanzil azur rahim, Musa. Haka zaka yi, duk aya zaka ambaci sunan wanda zaka mallaka. Ko misali ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, Fatima innaka laminal mursalin, Fatima. Haka zaka rinka yi, duk aya zaka ambaci sunan da aka mallaka har ka kai ƙarshen sura. Sai ka karanta haka sau 66. Za a karanta surar kafa 66. Aiki ne babba, babban aiki ne wallahi azimu. Za ka karanta sau 66, amma duk aya za ka riƙa mata sunan wanda za ka mallaka. To idan Allah ya ga 66, sannan ka tsaya ka faɗi buƙata, ka roƙi Allah, ka gaya wa Allah irin kalan mallaka da kake so kai na wannan mutumin. To amma sharaɗin aikin da nace yana da sharaɗi. Aikin dai na kwana 3 ne. A ƙaramin abin sadaka za ka nemi zakaru guda 7 manya. Ƙaramin abin sadaka kenan, za ka sami zakaru guda 7, ko ka samu ɗan akuya babba lafiyayye wanda isa yanka, ko kuma rago, su ne ake yankawa. In an gama aikin za a yanka, ko kuma ka fara aiki za a yanka, duk yanda aka yi yayi. Sannan zakaru, in zakaru ka samu guda 7 kuma, to ran da ka fara aikin, kana gama aikin za ka yanka zakara 2. Washe gari in ka aikin kana gamawa za ka yanka zakara 2. Ran da ka gama aikin kana gama za ka yanka zakara guda 3 a yi sadaka. Wannan shirin da aikin yake. To ina mai tabbatar maka da cewa kana gama wannan aikin, ka naɗe wannan ƙyallen, ka naɗe shi. Idan ka naɗe shi tare da duk toka-tokan kendiran daga adin abin da ya zuzzuban duka, idan ka naɗe su, dole kendiran guda 66 ba za su isa ba, ba lallai ba su isa ba gaskiya. Dole sai ka nemi, ya danganta, to a taƙaice dai ya danganta da yanayin saurin karatunka da yanayin ƙarewar wutan da zai yi. To dole ka tanaje su da yawa. In wannan sun ƙare ka sake kafa wasu akan inda ka kafa wancan nan za ka sake kafa wasu. In ka gama ka naɗe ƙyallen da abu gaba ɗaya, in ka naɗe shi sai ka je ka binne shi a gidan shuri ko a gidan tururuwa. A ɗaya daga biyu cikin biyun nan za ka binne shi insha Allahu rabbi ta'ala. To fa aiki ya gama. Don Allah don annabi ka zuba ido ka ga irin kalan mallaka, kalan irin soyayya yadda wannan bawan Allah da kai aiki a kansa zai damu da kai. Za ka iya bawa wani ya maka, kuma za ka iya ba wani. Wannan sirrin mujarrabi ne, kuma za ka iya ba kanka.
A jarraba a ga biyan buƙata, kada a ajiye sirri sai an jarraba insha Allah. Wanda ke neman ƙarin bayani akan abin da bai fahimta ko bai gane ba ya tuntuɓar al'amuran kamar haka: 07080985580 da Garba almajirin ku Abubakar Muhammad wanda aka san da jikan Taimai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.